Labarin da na yi a shekarar 2023 wanda ya fi ɗaukar hankalina shine na bayyana sakamakon zaɓen gwamnan jihar Kano, wanda ni na kawo shi a gabar da ake kan labarai kai tsaye. Kasancewar mutane da yawa a bakina suka ji, akwai waɗanda da dama suka zaton ni ne na ayyana sakamakon kawai.
A babban abin da ba zan manta da shi ba a shekarar 2023 da muka yi ban kwana da ita shine yadda na suma lokacin da aka rantsar da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a filin wasa na Kofar Mata. Mun sha tiya gas, rumfa ta rikito mana aka, mun kuma suma, Allah ya ƙwace mu da ƙyar.
Rahoton da na yi a shekarar 2023 wanda ya fi burge ni ya kuma fi jan hankalina shine rahoton wani bawan Allah da ya ƙirƙiri helicopter a garin Lamba da ke ƙaramar hukumar Bichi.
Sakamakon wani labari da muka yi, hakan ya haddasa min arangama da 'yan daban siyasa, wanda ya faru a wannan shekara ta 2023 da muka yi bankwana da ita. Haka kuma wata babban nasara, na zama daga cikin 'yan jaridu 20 da aka zaɓa daga nan Najeriya domin samun horo har ta kai mu ga zuwa wasu ƙasashen Afirka.
Rahoton da ba zan manta da shi ba a shekarar 2023 da muka yi ban kwana da ita shine wani rahoton bincike da na yi, wanda muka binciken kwakwaf akan wasu al'amuran gwamnati da kuma wasu makarantu da aka yi karkatar da wasu kuɗaɗe. To a lokacin bayan rahoton ya fita, na samu mutane da yawa da aka ambata a cikin rahoton suka dinga kira suna yi mun barazana da cewar bai kamata a ambaci sunansu ba, ai abin da muka yi bai dace ba da sauransu, duk da cewar mun yi dukkan wani abu bisa tsarin aikin jarida, mun kuma ba wa kowa haƙƙin shi.
A 2023 ba zan manta yadda muka share wuni, muka share kwana muna baiwa al'umma bayanan sakamakon zaɓe da hukumar INEC ke fitarwa na gwamnan Kano ba da na shugaban ƙasa.
Ina ɗaya daga cikin 'yan jaridar da suka suma a ranar da aka rantsar da Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano saboda cunkoson al'umma a shekarar 2023. Ba zan taɓa mantawa da wannan ba.
A cikin rahotannin da suka fi jan hankali na a shekarar 2023 da na gabatar shine yadda na je wani gari a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, yadda na tarar da al'ummar garin suna cike da matsalar ruwan sha, rashin hanyoyi, rashin wutar lantarki da kuma rashin cibiyoyin kiwon lafiya. Al'amarin ya yi matuƙar so samun rai.
Labarin da ya fi ɗaukar min hankali daga cikin labaran da na yi a shekarar 2023 shine wanda na yi tattaki zuwa wajen farfesan wanzamin nan na jihar Katsina, ni ma ya min aski.
Rahoton da na yi kuma ya fi jan hankali na ya burge ni a shekarar 2023 shine rahoton wata matashiya wadda ta gaji mahaifinta akan sana'ar wanzanci.
Rahoton da na yi wanda ya fi jan hankali na a shekarar 2023 da ta gabata shine rahoton wasu masu buƙata ta musamman wanda suka kasance suna ƙirƙire-ƙirƙiren fasaha irin ta zamani.
Ni abin da na fi alfahari da shi a shekarar 2023 shine a shekarar na fara karanta labarai kai tsaye.
Rahoton da na yi a shekara ta 2023 da ya fi jan hankalina shine wanda wasu ɗaliban kwalejin koyar da kimiyyar lafiya ta School of Health Technology suka yi ƙorafi akan tsohon shugaban makarantar na yi musu wani aiki da ba daidai ba, saboda an ta kira na ana ta yaba min, wasu kuma suna ta yi min abin da bai dace ba.
Rahoton da na yi kuma ya fi jan hankali na a shekarar 2023 shine wani binciken kwakwaf da na je na yi a ƙaramar hukumar Tudun Wada, inda aka zargi wani hakimi da mallakawa kansa gonakan talakawa bayan ya ƙwace su.
Tafiyar da ba zan taɓa mancewa da ita ba a shekara ta 2023 wacce ta wuce, mun je garin Ɗan Soshiya ɗauko report, na samu matsalar mota. A gaskiya wannan shekarar ba zan taɓa mantawa da wannan ƙalubalen ba.
Yadda na kawo gasar masu buƙata ta musamman a birnin tarayya Abuja da aka yi shine rahoton da ya fi ƙayatar da ni, wato Fara Games 2023.
A shekara ta 2023 na samu damar fara aiki da gidan Rediyo Premier. Wannan na daga cikin abin da ban taɓa manta da shi ba a rayuwata.
Wani rahoto da muka je ƙaramar hukumar Albasu a shekarar 2023 ba zan taɓa mantawa da shi ba sakamakon wahalar da muka sha. Kama daga matsalar babur da ya ba mu matsala da kuma ɓangaren abinci ma.
Kasancewar a Sudan ne karatu, yaƙe-yaƙen da suka faru a ƙasa a shekarar da ta gabata ta 2023 su suka ja hankalina saboda halin da abokaina suka shiga.
Abin da ba zan manta da shi ba a shekarar 2023 shine yadda a shekarar ne aka fara saka rahoto na kai tsaye a labarai.
A shekarar da muka yi bankwana da ita ta 2023, babban abin da ba zan iya mantawa da shi ba shine turka-turkar babban zaɓen 2023 da aka gabatar, ta fuskar yadda muka sha wahala gurin samo rahotanni domin sanar da al'umma halin da ake ciki a filin zaɓe. Ta wani gurin ma za ka iya zuwa ka sha da ƙyar, wani gurin kuma ka fita lafiya. Wannan shine babban abin da ba zan iya mantawa da shi ba.
To a wannan sabuwar shekara ta 2024, Fatanmu shine Allah ya cika ta da labarai waɗanda za su yi daɗi a kunnuwan al'umma. Barka da sabuwar shekara daga nan Premier Radio.